Sunana Shamsuddin Idris Sharif. Mun fito murnar taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam murnar ranar haihuwarsa. Wannan da kake kallo, 'yan uwa musulmai, almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah na garin Potiskum ne suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin nuna murnarsu da farin cikinsu na watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ɗahira Shahid Isa daga garin Mamudo. Mun fito domin nuna farin ciki da murnar zagayowar maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun fito a lokacin da ake ruwan sama da wani abubuwa, duk da haka bai sa mun fasa fitowa ba. Mun fito muna nuna farin cikinmu da haifuwar fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. So insha Allah, kamar yadda kuka ga al'umma, mun fito ne ba don komai ba sai don murna zagayowar shekarar da aka haifi fiyayyen halitta a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine muka fito domin nuna murna tare da farin ciki ga al'umma tare. Mun fito kan titi muna takawa domin nuna farin cikinmu na irin tunawa da wannan rana, abin da ya same mu na alkhairi.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hauwa Isa Adamu daga garin Frisco. Mun fito domin nuna murnar buka haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da ma dai mun fito, amma kuma dai ga ruwan sama ma dai. Amma al'ummar Annabi ba su fasa ba, sun fito domin nuna farin cikin su da ranar haifuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko sunana Mahmud Turi Yusuf. To, mujarradin wannan fitowa tamu, mun fito ne domin taya junanmu murna da ranar haihuwar fiyayyen halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sabida wannan, kana ganin yanayin fitowar nan, kai ka san in ba domin manzon Allah ba, mutane ba za su fito duk da yanayi na ruwan sama yana dukansu. Amma mutane suka fito domin manzon Allah. To, ko ba komai kai ka san hadafi na wannan fitowar ya kai hadafi. To, a taƙaice kenan, wannan shine hadafin fitowar nan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Batula Alhassan daga garin Potiskum. Mun fito ne murnar zagayowar ranar haihuwar manzon Allah. Duk da ma ana ruwa, amma bai hana mu mun fito ba. Mun yi muzahara. Kan barka, masha Allah.
Sunana Abubakar Hassan daga nan a Media Forum. To, ko za ka iya gabatar mana da sunanka?
Wa alaikum salam, sunana Inusa Muhammad Awal daga cikin garin Potiskum.
To Malam Yunusa, ga shi mun ga an fito ana ta hada-hada, ga shi al'umma mabambanta an fito ana ta nuna farin ciki. Shin ko za ka yi wa masu kallo bayanin me makasudin wannan fitowa?
To tabbas, fitowar da aka yi ana nuna murna da haihuwar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne dalilin wannan murna da ake yi kenan.
Na'am. To yanzu ya kake ji a ranka, wani kalan farin ciki kake ji a irin wannan muhimmiyar rana?
Gaskiya farin ciki da nake bai taɓa misaltuwa ba. Dan na da ban ga cunkoso irin wannan kayan ba, kuma muzahara ta yi daɗi. Ta yi daɗi.
An samu dai al'umma, misali ya zo dai da wani yanayi wanda ba a saba kallon irin.
Gaskiya zo da yanayi da ba saba kallon irinsa ba. Cikan da aka yi cika.
Masha Allah, da ƙarshe wani kira kake yi wa al'umma, musamman ma wanda su ba sa zuwa irin wannan taron da su?
To muna kira ga al'umma musulmai da su zo mu zo mu bara mu tafi tare mu tsira tare. Saboda wannan murna ne da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kamata su zo mu dama da su. A gudu tare a tsira tare.
Masha Allah.
Assalamu alaikum malama. Za mu so mu san da wa muke tare.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna tare da Hauwa Suleiman Bakiriya.
Masha Allah malama, ko za mu san dalilin fitowar ku, saboda mun ga yara manya, tsofaffi da kuma matasa, kowa da kowa cikin farin ciki muka ga ku. Ko za mu san maƙasudin fitowar ku?
Alhamdulillah. Dalilin wannan fitowar mu shine dalilin haifuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma rahama ne lil alamin baki ɗaya. Rahama ne ga mai sallah ga mai sallah. Tunda shi ne aka yi duniya domin sa, to muna tunawa da kewa da rana ta haihuwarsa, mazan mu da matan mu, domin mu nuna farin cikin mu na samun wannan biyayyen halitta.
To alhamdulillah. Wani kira zaki ga wayanda ba su san ma'anarsa ba ko ba su san manufar yin haka ba, wani irin kira za ki yi musu?
To alhamdulillah. Gaskiya yana daga cikin ƙudurina na sanar da waɗanda ba su san mahimmancin wannan ranar ba. Saboda wasu saƙon bai je musu yadda ya kamata ba.
Wasu yadda suka ɗauki abin kamar ko wani bid'a da sauransu ne, amma in aka tsaya aka yi musu ɗan nasiha ko kuma aka ɗan musu wani ishara dangane da darajar wannan rana da shi mai ranar, sai ki ga sun dawo daga wannan fahimtar su ta bayan nan. To wasu kuma da su kyaututtuka na ranar da wannan da fara'a da sauransu yana iya sa ya zama da cewa sun fahimci ranar wanda a baya da ba su san da haka ba ko ba su fahimci hakan ba.
To malama, za ki iya kimanta mana farin cikin da kike ciki?
Eh to, alhamdulillah, dan sai dai a kwatanta. Farin ciki irin na wannan ranar gaskiya sai dai a kwatanta. Tunda mu dai alhamdulillahi ta wannan ɓangaren za mu ce sai tafi da hafizahullah shine yawa.
Muna godiya, Allah ya saka
To insha Allah, to insha Allah.